Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.
Salamu alaikum. Salama. Haji Baitullahi. Lafiya lau. Lafiya kalau.
Lafiya kalau, ya aiki?
Ya girma da haƙuri.
Alhamdulillah, ya aiki.
To madalla.
Masha Allah.
Ka san da yake jiya na tashi kuma sai na ji na gaji.
Ai jiya har 12 na kai ina jiran ka amma baka zo ba.
Gaskiya ne. Ni kai na 12 ma na kwanta.
Ya na ga haka?
Ai na san cewa dama haka zaka gani. Dan in ka tusa ka ƙirga, ka jinjina ka kama ka matse zaka ji haka suke.
Ka gani matsala ta da kai kenan.
Wannan gaskiya ne.
Duk sanda ka zo sai ka kawo matsalar balance.
Wannan gaskiya ne.
Yanzu haka za mu yi ta yi da kai?
Ka san da yake fa yanzu fa mutane sun dage sun hakikance. Motar ma fa ne ma suke su daina hawa. Sai mutum ya tayi daga kasuwa ko gureki kuma kawai sai ya danna kar. Sai ya yanke. Yanke suke ta gonaki.
To ka san da yake ni din ina da dafa'i na tuƙi. In dai zan gifta mu yi ido biyu da kai, in dai zan yi artabu da kai, sai ka hau. Ko gidan gaba ko kujerar baya.
Tunda baka kawo balance cikakke.
Wannan gaskiya ne.
Me amfanin dafa in naka?
Wannan gaskiya ne.
Yanzu abin da kake yana da kyau kenan?
Ni kaina na san cewa ba na kyauta ba. Sai dai idan za a ci ɓaure, tono cikin matsala ne. Yawwa. Zan koma na ci gaba da zazu.
A ina?
Daga tashar Gadar Bewa.
Ba ni, ba ni.
Ya.
Ba ni kulli na nace.
Wallahi.
Ba ni kulli na mana.
To na baka makulli?
Eh?
Ka san cewar Yara marayu a hannu.
Ka bani. Marayu.
Yara yan cakwai cakwai ƴaƴan
Kai kana kishin kanka ka ban marayun a cikin wahala.
Dan girman Allah ka taimaka.
Ba amana na baka ba kake ci mun
Wallahi in ka karɓa motar nan, Allah ka ɗauke ɗauke na zan koma.
To wannan kuma ya rage naka.
Dan girman Allah ka taimaka.
Kama ɗau Goron Dutse ko Dala, wannan kai ya shafa.
Wannan gaskiya.
Ni me ya shafe ni? An baka abu ka je ka riƙe amana, ka zo kana Kana abin nan.
Zan gyara wallahi. Wallahi zan gyara.
Shi yasa kullum Shehu albarka nake shi.
Wannan gaskiya ne.
Bai taɓa yi mun kuskure ba. Amma kai kullum sai ka ce wa mutane amana.
Wallahi gefen mota ta.
Fice ka tafi ka bani waje.
Ya?
Eh, ba za ka wuce ba?
La haba Alhaji.
Karin ƙara jin ka ƙofar gidan nan. Karin to shi ke.
Alƙur'an sai na kuce yar baki. Alƙur'an sai na kuce yar baki. Ko na ɓare siddi, billahi la ilaha illa huwa.
Wannan da ina ya shiga tun safe, leke nake, leke nake, na rasa inda ya shiga. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ka dawo min da yaran nan lafiya. Allah ka dawo min da yaran nan lafiya. Malam, sanna zuwa. Na'am.
Me faru?
Wannan yaron, malam, bai dawo ba har yanzu.
To me dawo kuma sai me? Yaro kuma dan ya fita ya fara zuwa kuma ya dawo, sai ka ce wani cewa ka ce ya mutu.
Ko bai mutu ba malam, amma dai ai za ka yi tunanin ɗanka ko?
To ai ala kulli halin, in dai ba shi aka ce ya mutu ba, zato ake da alheri idan yaro ya fita.
To.
Ki ma zaton alheri in kin ga bai dawo da wuri ba. Zaci alheri, wani abu ne ya tsare na alheri, kuma gaskiya ba haka ake so ki saba.
Haka dai to ai malam.
Amma To yaro balagagge kuma ya
To yaro balagagge malam, ai ba wai zancen balagaggen ba, ina ganin dai cewa tun da ban gan shi ba dole hankali na ya tashi a kansa.
To shikenan, amma ki riƙa masa addu'a kawai.
Kuma ai ba komai balaga tun da ba aure ba malam, ai dole ne.
To amma dai ala kulli halin, ai to ai ku zuciyar ku ce a kare.
To malam, bisa al'ada dai kullum baya kaiwa uwar haka ike dawowa. To shine hankali na ya tashi.
To Allah da shi lafiya. Shi ke ki masa addu'a.
Amin ya Amin malam.
Da kuma ta mana da Allah.
Amin malam.
Da ko ta wani.
To malam.
Ai abu in ya faru irin wannan, tunda ba shi aka ce wani ya bai same shi ba, kawai sai ki masa addu'a alkashi lafiya.
To Ubangiji Ubangiji ya kashi lafiya kuma ka taya ni addu'a.
Haka ake. Shi kenan wannan kuwa.
Taya ni addu'a.
Da ko ta barma.
Abin da sa yau zaunar da kai shine.
To.
Daga yanzu duk lokacin da ka sa kafa ka bar gidan nan ka tafi neman aiki. Ko ka samu ko ba ka samu ba. Ka waiwayo gida. Ka ga yanzu abin da ya faru jiya mahaifiyarka. Da baka dawo ba hankalinta ya yi mugun tashi, abin ma ya dame ni. Ko yaya ka dawo gida a ganka ko ba gaskiya ba?
Gaskiya.
To yasa ne zama gaya maka.
Sosai.
Sai zan kun girma.
Sosai wallahi. Ban ji daɗi ba.
Wani lalura ne ya tsayar da ni. Saboda wani wajen interview na je.
To.
Kuma cikin yardan Ubangiji ka san komai sai Allah ya yarda.
Sosai kware ku.
To sai ya zama na cewa ban samu hayewa daga wannan tacewa da aka yi ba.
Ayya ayya.
To shine abin da ya sa aka samu wannan akasin.
Tutuwa.
Amma umma ki haƙuri.
Ai dama ni ba wani abu ba ne, rashin ganin ka ne ya ɗaga min hankali da na ga har dare yayi. To kuma ina da tambaya, wai dole sai ka yi aikin gwamnati? Ga kasuwanci, yau in kana kasuwanci shikenan duk sana'a ta duniya ka yi ta. Shikenan rufin asirinmu. Amma ba sai ka yi aikin gwamnati ba. Ilimi da tunda ka riga ka yi shi, ka samu na zaman duniya, ka samu na zama da jama'a. Ko ba haka ba? Ka samu na boko, ka samu na islamiyyan nan. To ai alhamdulillah.
Ni fara ma tun da ma saka a makaranta, ban sa ka a makaranta nan ka ilimi kai aikin gwamnati ba. Ka samu kai ilimi na addini, kai na zamani kuma ka riƙe kanka. Ga sana kala kala ta rayuwa, alama ƙarfi yanzu. Me ba za ka yi ba yanzu? Ko wanki da guga ba ka yi ba, ko walda ka koya. Kada sai ka aikin gwamnati. Eh, yawa shi da yawa ka duba sosai.
Zan duba abin da ya kamata wanda zan tsira da mutuncin kaina.
Yawa magaji.
Kuma in tsira da mutuncin Ga kuma abin da zan yi wanda zan nemo abin da zan rufawa kaina asiri in rufa mu.
Yawa haka ake so. Yawa, alhamdulillah.
To Allah ya maka albarka.
Amin.
To Allah ya maka albarka. Allah ya maka albarka.
Amin wa alaikum salam. Amin wa alaikum salam. Ina mai kira?
Ai ga nan ya.
Magaji. Kai ne kuma a tsaye a nan baka shiga ciki ba magaji.
Ai nan ma ya wadatar ya Allah.
To magaji, gidan nan ba bakonka ba ne ai.
Gaskiya ne. Da yake ita kanta maganar ma ya kamata a ce a nan muka yi magana.
To lafiya magaji?
Wani alfarma nake nema a wajenka.
To.
Zuwa na yi wannan sana'a ta tuƙin mota, ina buƙatar da Allah nema a sani a ciki. Dan samu abin da zan tsira da mutuncin kaina in tallafa wa iyayena.
To magaji, dama tun da aka gama karatun ba a samu abin taɓa ba ne?
Allah sarki. Ai ka san yanayin al'amarin yanzu, ka gama karatun ka ce zaka dogara da aikin gwamnati ba lale ne ya samu ba. Kuma na yi iyayi na shiga na fita aikin bai samu ba.
Allah ya sa mu dace. To dama magaji, gaskiyar magana motar tana gareji ane min gyara. Kuma akwai kwandasta na da yake min kwandasta.
Na'am.
Gaba ɗaya bana jin daɗi da shi. Dai har aka yi cinikin 2000 sai ya ɗauki 300. In aka yi 3000 sai ya ɗauki 500 ya kan 2000 Magaji, duk abin da na sai masa sai irena shi ya saba da jin daɗi.
Ya yi kwange.
Na ce ita rayuwa sai an sha wahala ake shan daɗi.
Ko kaga rashin godiyan Ubangiji ba ƙaramin masifa ba ne a wajen ɗan adam. Dan abin da Allah ya ma yana buƙatar ka gode masa sai ya ƙara maka.
To tun da haka ne insha Allahu yanzu zan je in ɗan yayyafa wa jikina ruwa in je in ɗauko mota insha Allahu sai ka zo mu abin nan. Amma a shawarar da zan baka, ka yi haƙuri kuma ka zama mai riƙe amana kuma ka zama mai biyayya ga Ubangiji Allah subhanahu wata'ala, to sai kai nasara. Kar kai wasa da sallah.
Alhamdulillah ya Wallahi na ji daɗi.
Madalla. Ba komai.
Na gode. Shi ka san Allah shi abin godiya ne.
Insha Allah. Gaskiya ne.
Saboda duk abin da za ka yi ma mutum a kirawo ka ma ka ci abin ci arziki ne.
Kuma duk mutumin da bai gode wa Allah ba dole zai gode wa azabarsa. Allah ya sa mu dace.
Amin amin.
Ƙasa ce sai haƙuri.
Rashin godiyan Ubangijin ma shi ya jefa wa cikin al'umma Sai addu'a.
Wallahi. To ƙasa ce sai haƙuri yanzu. Wallahi ƙasa komai an yi kikikaka, an yi kakakaka. Wallahi kuma saura kaɗan ka ji an yi gum.
To Allah ya raba mu da wannan gum ɗin.
Amin.
Salamu alaikum. Umma.
Na'am.
Umma, ki taya ni murna.
To alhamdulillah.
Na samu aiki yanzu, alhamdulillah.
Alhamdulillah. Allah mun gode maka.
Lawan direba na je na gaya masa cewa ina son zan rinka bin sa zai fita aikin mota ko ƙofa ne in rinka riƙe masa.
Makocin mu.
Lawan direba makocin mu.
To Allah na gode maka, Allah na gode maka. To abin da zan gaya maka, ka riƙe gaskiya da amana.
To shikenan. To shikenan.
Kuma ka dinga sallah a kan lokaci.
To umma. Umma, ai ba zan wasa da sallah.
Alhamdulillah.
Abinda aka ce kana mutuwa, abinda mala'iku za su fara tambayan ka kenan.
Sallah.
Ya sallah.
To.
A zo ana wa mara buka wai ubangijinka.
To ka gani, sallah akai akai, kakka bari sallah ta wuce ka.
To umma, insha Allah.
Kakka bari sallah ta wuce ka.
Insha Allah.
Ka yi ladabi da biyayya, ka riƙe amana kuma.
To umma.
Tsakaninka da fasinjojin da suke cikin mota sai san barka.
To shikenan. To shikenan.
Kar ka nemi wani ya maka Allah wadarai.
To shikenan.
Tunda baka san bakin wani ba.
Gaskiya ne.
Wani ma ba mutum ba ne a cikin motar.
To duk haka yana faruwa.
Ka gani?
Yanzu wannan Isma'ila Ja'in da ya ma wani rashin mutunci ba bakin kowa ya hoko.
To ka gani. Rashin sani ne.
Wallahi.
To Allah ya ba shi lafiya.
Kin ga Amin.
Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.